Kiristoci ne suka taimake ni a lokacin da Musulmi suka juya mun baya, in ji shugaban ƙasa Muhammadu Buhari.
Ya fara kafin ya karye a sha wuya. Waje ɗaya a waje.
Shugaban Muhammadu Buhari ya ce baya la'akari da addini ko ƙabilanci gurin zartar da hukuncin ma'amalantar mutane. Shugaban ƙasar ya yi wannan jawabin ne a yayin taro na musamman da ya gayyaci tsaffin abokansa da ya yi zuwa fadar Aso Rock Villa. Shugaban ƙasar ya bayyana yadda Kiristoci da dama suka riƙa kare shi da taimakonsu yayin gwagwarmayar shari'ar zaɓen shugaban ƙasa, yayin da wasu Musulmi suka ringa ƙoƙarin daƙile shi. Shugaba Muhammadu Buhari ya nuna ɓacin ransa akan halayen wasu 'yan Najeriya da ke amfani da ƙabilanci ko addini domin aikata zalunci da aikata rashawa, inda ya ce yaudara ce da shirme. A jawabin da ya yi a wurin taron cin abincin na musamman inda ya gayyaci tsaffin abokan aikinsa yayin da yake mulkin soja tsakanin 1984 zuwa 1985 da aka gudanar a ranar Lahadi a fadar Aso Rock, shugaban ƙasar ya ce rashawa ce ke sanya wasu ɓoyewa cikin rigar addini da ƙabilanci. Domin kafa hujja akan abin da ya faɗa, shugaban ƙasar ya bayar da labarin gwagwarmayar da ya sha a kotun zaɓe a shekarun 2003 zuwa 2007 da kuma 2011, inda 'yan uwansa Musulmai 'yan arewa suka kayar da shi yayin da Kiristoci daga kudu ke kare shi. Ya ce wasu dalilai sun sanya ni magana akan wani da nake matuƙar mutuntawa a Najeriya. A 2003 da na fara, ana fara shigar da ƙarar zaɓen shugaban ƙasa ne daga kotun ɗaukaka ƙara. A lokacin shugaban kotun ajinmu ɗaya da shi a makarantar sakandare, ni da shi da Shehu Musa 'Yar Aduwa duk ajinmu ɗaya. Lauya na a wannan lokacin Mike Ahamba, Kirista ne kuma Ibo. Zuwa na kotu ranar farko, Ahamba ya ce min yana buƙatar jerin sunayen waɗanda suka yi rijistar zaɓe a wasu yankuna domin ya nuna cewa ƙuri'un da aka samu a wuraren na bogi ne. Ya buƙaci su rubuta buƙatarsa kuma su rattaba hannu, kuma suka yi hakan. A yayin da suka zo yanke hukunci sai suka ƙi ambato zancen a cikin jerin alƙalan. Wani Kirista kuma ɗan ƙabilar Ibo shine ya ɗaga hannunsa ya tunatar da su abin da lauya ya nema. Shin mun nemi a ba mu rijista? Shin mun nemi a ba mu rijistar waɗanda suka yi zaɓe a waɗannan yankunan? Idan ba mu yi ba kuma menene dalili? Nan suka yi masa taron dangi suka ce ya yi shiru. Hakan ya sa ya rubuta hukuncinsa daban da nasu. A yau shine jakadan Najeriya a Amurka. Na shigar da ƙara a kotun ƙoli. Wane ne babban alƙalin kotun? Musulmi ne, Fulani daga Zaria. Bayan watanni 27 mun sake komawa kotun. Ahamba ya yi bayani na sa'o'i 2 da mintuna 45, amma suka ce masa za su tafi hutu. A goben ranar sun yi hutu na watanni 3, kuma da suka dawo hutunsu suka yi watsi da shari'ar namu cikin mintuna 45. A 2007 abin da ya sake faruwa kenan. Wane ne alƙalin alƙalai? Musulmi ne ɗan arewa, kuma bayan watanni 18 suka yi watsi da shari'ar. A karo na uku a 2011 alƙalin alƙalai shi ma musulmi ne, Fulani daga jihar Jigawa. Bayan watanni 8 ya yi watsi da shari'ar. Saboda haka batun amfani da ƙabilanci da addini a Najeriya gurin cimma wasu manufofi rashawa ne tsantsagwaranta. Duk inda muka samu kanmu mu ji tsoron Allah, mu tsare imaninmu.
Waje ɗaya a waje ɗaya. Allah sarki waje ɗaya ga gero ga dawa ga yakuwa. Allah sarki, Allah sarki. Ya yi ba kuwa ne. Yau ga ma Pyramid Radio. Ko da bai ba alade ba da kasuwar ma. Ko da bai ba alade ba da kasuwa. Ƙwace gori ba hannun kuturu ba wuya ba ne a wajen.